Forum sun kai wasu ziyara, sai suka ce ba girmama ba ne kana karatun Ƙur'ani sai ka ajiye shi a ƙasa. An lura? An fi so ka ɗora masa ƴar kujerar nan ko ka ɗora shi akan cinyarka ko? Amma ka san a mata ana samun daura shahariya wanda an sa musu dokar ɗaukar Ƙur'ani ko? Ina jin irin wannan ne, sai dai ta sa a gaba ta kallata ko? In kes ma inda ma zai yiwu in ba larurar zubewa hadda ba ne, ba ma sai ta ɗauki Ƙur'anin ba, tana iya kallo ma daga nesa. Yanzu kuma sannan har wala ga wayoyi, Ƙur'ani ba izu 60 ba, in ma izu 1000 ne wata akwai a wayarta ko? To yanzu me hukuncin wannan? Ka san an taɓa tambaya ko? Wani ya ce me hukuncin shiga a ban ɗaki da waya wadda take ɗauke da Ƙur'ani izu 60 ko? Eh, wani malami ya ce menene hukuncin shiga alaran ma ban ɗaki? Sai ya zazzage haddata zai shiga kwakwa. Na'am. Tambaya ce ya tura ko? Ya ga tambaya. Menene hukuncin shiga alaran ma ban ɗaki in buƙatar shiga ta kama shi? Sai ya zubar da tilawar tukuna? To kaga shi ne aka ɗora mana, amma ban ce muraja'a ba ne zai kawo. Malami ne aka ba tambaya mai hukuncin shiga ban ɗaki da waya mai Qur'ani tilawa a ciki ko? Kaga wannan ai ba a karatu ba ne mai gani. Sai malami ma zai ce me hukuncin shiga alaran ma ban ɗaki alhali yana da tilawa, me yasa? Me hukuncin sa? Sai ya ajiye tilawar gefe zai shiga ya fito koko ya za a yi? Na'am. To kaga sai ya zamo wannan malami ya ba da aka kyalkyale dariya a wajen aka ce ka kowa ya gane me malami yake nufi ko? To amma takarrumi zai iya sawa ka girmama ita wayarka da kasan ka loda mata irin waɗannan abubuwa masu tsarki. To ba duk irin abubuwan da ake da wayoyi ba ne zai zamo ana yi da ita ko? Kaga wani lokacin za ga waya ga ƙur'anai ga waye, amma in ka shiga shi kuma sai ga ƙila su ƴan fim ne su wane ne har na gaba da fim. An lura? To kaga duk bai dace a sami abin da yake da ƙazanta a wayar da take da abin da ya shafi abubuwa manya-manya masu tsarki ba ko? To wannan dai duk tarbiyya ce ake ba mu, kuma Allah ya taimake mu mu wabci rabon mu kafin a ƙaƙaba mu ƙarƙashin ƙasa. Ka san matsala inda take, sai an je an gina rami an saka ka, nan ne za ka girbi ladan girmamawa da kaiwa addini da kuma sakamakon in ma ka yi wulaƙanci da addini nan ne za ka je ka tarar. Wannan duk ana faɗa ne, Allah ya taimake mu mu gyara ko mu yawo mu samu rabon mu daga cikin tarbiyyar da ake.